Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa. Yau gaskiya ta fito batun cewa Kashim Shettima ɗan kallo ne a fadar shugaban ƙasa wato na Najeriya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu baya tafiya da Kashim Shettima 100%, inda wato yake wani abubuwa za a sa shi, wani abubuwa kuma kwata-kwata ba a sa shi, sannan ba a tunkarar wato shugaban ƙasa a je a ba shi shawara. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Shin me za ku ce a game da wannan tattaunawa? Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanu.
Shugaba Tinubu shi ya bani mukami na mai ba da shi shawara amma a ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Kuma aiki na ya kamata ne idan zan yi shi in bi ta mataimakin shugaban ƙasa zuwa wurin shugaban ƙasa. To na yi aikin nan kusan shekara 1 da wasu watanni. Ni dai ban taɓa samu na zauna da Tinubu ba, ni da shi in ce mishi ga abubuwan da nake gani. Abubuwan da duk na gani ko na hango ko nake ba da shawara ko za a tambaye ni, iyaka na da ni da Kashim Shettima. Amma shi yanda siyasar fadan gwamnatin shugaban ƙasa ta zama, shi gefen mataimakin shugaban ƙasa wani lokaci kamar 'yan kallo ne. Ba a cika sa su cikin abubuwa ba. In kuma ka ce kai za ka je, in ba inda kake ba za a ce to kila kana da wata. Haka ake, haka Allah ya yi wannan tsarin, ba kuma kansu aka fara ba. Na yi aiki shekara 22 a gwamnatin tarayya. Cikin 22 nan da na yi shekaru da yawa a ciki, a nan villa ɗin inda na gama wannan aikin, a nan na zauna. Mun san irin wannan siyasar. Saboda haka lokacin da na fara koka ma shi shugaban ƙasa Kashim Shettima cewa ni fa ina ganin fa kaman na dai shigo da niyya mai kyau in taimaka, kun ce in shigo wannan gwamnatin, kuna buƙatar irinmu da shawara da faɗa da gyara da amfani da abubuwan da muka sani na gwamnati mu gyara. Amma sai na ga kaman ba mu. Ga mu dai mun zauna mun yi na dattako, mun shigo ba mu saurin fita ba, kada a ce kun yi gajin haƙuri. Amma in na ci gaba da zama a nan, ina ganin abubuwan da ake ba daidai ba, ba ni da hanyar da zan yi in gyara. Ba a tunawa akwai irin mu balle a ce ku zo ku shiga ku gyara. Kaman ba mu. To ku kila a wurin ku ba wani abu ba ne, amma ni a wurina wani abu ne, don ni aiki na zo yi kuma na zo ne in gyara, musamman irin ɓanna da raga-raga da Buhari ya bar mu Najeriya, ya bar mu Najeriya. Kuma abin da kuka ce kenan. Mu ba ni ba dindindin na zauna ni kenan muna tur da Allah wadai ba, ba aiki na ba ne. Abin da ya sa mutane suka fi sani na da mai cewa Buhari ya kasa, Buhari ya gaza, shine shekara 8 ɗin da ya yi, Arewa ta ji jiki. Arewa ta ji jiki. A lokacin ne mutane suka sani, sai ana ganin kamar ai ba ni ba a san da komi ba, sai dai Allah wadai ko kuma an kasa nan an gaza nan. Amma kafin wannan aikin na yi aikin gwamnatin tarayya, na riƙe mukamai iri-iri. To in ka tara duk wayannan abubuwa ɗin kuma a zo a maida ka kana zaune kawai ka zama ɗan kallo, ga abin da za ka iya yi ka rage musamman Arewa a wannan gwamnatin. Ku ce a yi wannan abu, sai ka ga can an je wani wuri ba kama ko baka sani ba an yi. Mu dai ba mu ga alama ana gyara mana wani abu ba. Ba mu ga alama ana so ana da maniya a rage mana fitintinu, rashin tsaro, talauci, yaranmu ga sunan suna ta tashi, babu wani abun da zai ya dami, kamar babu wani abin da ya dami shugabanninmu. Kuma mu muka ba da ƙuri'an da wannan gwamnan, a wannan gwamnatin ta samu ta cika jakarta har ta yi nasara. Muka ƙi namu, muka zaɓi Tinubu. Na ce to, nan matsayin yunƙuro na ce zan tafi, sai ya ce a'a, ka yi haƙuri. Kuma wallahi, wallahi mutumin nan ya mutunta ni, ya karrama ni, ya bani girma. Kila don shi ya fi shugaban ƙasa Tinubu sani na, tunda mun daɗe na san shi, ya san ni, kuma ya san abin da za mu yi. To da mu da shi ɗin duka sai inda aka ce ka zauna. To kuma ni a zamanin da abubuwan da muka gani ba mu saba mu zauna mu ga gida na cin wuta kawai sai dai ka fito kana ce Allah ya tsine ma wanda ya kunna wutan nan ba. Sai dai ka gama ka je ka ɗibo ruwa a kashe.
To ka ji abin da ya sa da na ga na yi na yi na yi na yi, sai na ce ma shi mataimakin shugaban ƙasa, sai fa ka yi haƙuri, amma lokacin tafiya na ya zo. Ban ga wani amfanin haƙurin da kake cewa an yi ba, saboda ba hankali na bai kwanciya ganin yadda arewa take.
Bai lallashe ka ba?
Ya yi, ba abin da bai yi ba. Ba abin da bai yi na alheri na halas. Zauna don Allah, kar ka tafi, in ka tafi yanzu za mu rasa ka, kaza kaza kaza. Na ce to in na zauna me nake maka? Me amfani da nake maka? To a ƙarshe dai na rinjaye shi. Ya ga dai babu sarki sai Allah, ya ce mun to shi kenan. Da zai yiwu da sai ka zauna da kai da mai gidan, to bai yiwu ba.
Ka zauna da Tinubu.
Eh. Inda na zauna da shugaban ƙasa Tinubu, ni da shi, daga ni shi sai shi sai Allah, a matsayin mai ba shawara, wala zan ba shawara, zan ba shawara da yawa, amma mafi muhimmanci shine da na ga da ban samu dama an gaya mishi ba, kuma ba zan gaya ma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ba, tun da saƙon na Tinubu ne, shi yasa ka ga na yi doguwar takardar nan.
To da fatan dai kun ji abin da yake faruwa. Fatanmu Allah sa mu dace. Allah kuma ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ya sa mu dace. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa kamar haka.